Jam'iyyar APC ta gudanar da zaɓen jagororinta a matakin gunduma a fadin jihar Adamawa. Shugaban kwamitin gudanar da zaɓen a jihar, Honorable Ephraim Agwe, ya sanya ido kan yadda aka gudanar da zaɓen a wasu cibiyoyi a Yola ta Arewa, Yola ta Kudu da kuma Girei, inda ya nuna gamsuwarsa da yadda mambobin jam'iyyar suka amince da sasanci wajen fidda jagororinsu.
From the screening, I understand that the process here is consensus. So we are not going to vote. But even in consensus, the people will be called out and you'll be asked to reaffirm that these are the people you chose in your consensus meeting. So once you reaffirm that they are the people, they will remain your leaders.
Yayin da yake yi wa manema labarai jawabi lokacin ziyarar, shugaban kwamitin ya ce jam'iyyar ta ba wa mambobinta dama da su zaɓi jagororinsu ba tare da yi musu katsalanda ba, kuma wannan tsari zai tabbatar da yin aiki tare tsakanin sababbin shugabannin da mambobinsu.
When you allow the people select their leaders, they must stay behind their leaders. They will fight with their leaders. Some may even want to do everything possible to make sure the leaders succeed. We are not imposing leaders on them. They are choosing the leaders. It's because they believe in them. So they will definitely stand with them and make our party greater.